Bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Burin kowane musulmi kenan ya shiga aljanna. Za shi na ce kana shiga Tijjaniya, a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka, za ka shiga aljanna, ba maganar hisabi, ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa ka aura, huɗu misali, a da ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su, duka za su ji aljanna. Iyayenka, uwa, uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi, ba iqabi. Su wajen gidan surukanka su ma har da su za su shiga aljanna, ba hisabi, ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko da su ba sa yi, in dai ba sa zagin shi Tijjani radiyallahu anhu. Ka kusan kullum mutum yanzu lalace da shi na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familin ku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun. Jagoran su shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. In ba misali mu ce wala taka ne, to kai ba magana wala taka ba. Aka ce falam yuda lil aqdabi rutbakum ma'an min ajal abil faid Tijani ya uddati. In kai gode misali ka zama wali ne, to Shehu Tijani ce radiyallahu anhu, fa billahi allazi la ilaha illa huwa law ra'at akabir al aqdabi ma li ashabina labakau wa yaquluna ya rabbana ma aditana shay'a. Ba magana gurin kowane musulmi kenan.
To kun gani?
Aljanna.
Wannan na bashi ne a ji kafin mu zo mu yi naƙadi. Gurin kowane musulmi shine ya shiga aljanna idan ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san abin da ya ajiye aljanna na ni'ima. Hadisul qudusi Allah ya faɗa ya ce a attul ibadiyas salihina. Kun ga bai ce ga kowa ba ko? Ga bayina nawa na kirki, ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abinda zuciyarka bata taba tunani ba akwai aljanna. Abinda wani ɗan adam kunnensa bai taba ji ba akwai aljanna. Akwai an aji. To ita aljanna Allah sai sanya ma'aunan bauta masa akanta shine bainal khawfi war raja'i. An gane? Da Allah da musulunci da Tijjaniya wa ke gaba da wani? Amma dan Allah yau idan mutum ya zo ya shigo musulunci ya musulunta, da Allah muna iya mai wannan alƙawarin mu ce to tun da ka shigo musulunci daga yau shikenan ɗan aljanna ne kai, ba kai ba iyayenka, ba kai ba surukanka. Da Allah za mu iya? Eh, kamar Tijjaniya da yake manya ne su suna da wannan falala. Bari ku ji abin da yake.
Kana shiga Tijjaniya, a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka, za ka shiga aljanna, ba maganar hisabi, ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa.
Kun gani? Da ka shigo Tijjaniya za a sa ka shigo musulunci ba a sa mala'iku sun rubuta ka ba, ba maganan hisabi, ba iqabi, shine ba maganan ai maka azaba a lahira. Ba haka ba ne, aqida ce, abu ne yake rubuce a littafi. So sanda da ake maganan fa 'yan Tijjaniya ba ku gane akwai fa 'yan ribibi a Tijjaniya kuma su suka fi yawa. To irin waɗannan da suke ɓallo wannan aikin kwanan nan su ne ainihin 'yan Tijjaniya ba, wanda suka karanta a littafi kuma suka yadda da duk abin da suka karanta a Jawahirul Ma'ani, da irin su Yaqutatul Farida, Ad-Durratul Kharida, shi da kanshi yana faɗa. Bari ku ji.
Hudu misali a rikiya ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su, duka za su ji aljanna.
Kaga ko auren mata kai kuka rabu da ita a Tijjaniya ta ci banza, ko kun rabu, eh, ta shiga aljanna ta gama kawai saboda ta aure dan Tijjaniya. Eh, hakika to.
Iyayenka, uwa, uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi, ba iqabi. Su wajen gidan surukanka su ma har da su za su shiga aljanna, ba hisabi, ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko
Ka gani, surukanka masu masan dangwala saboda kai, ko ba sa Tijjaniya surukan, saboda kawai kai kana Tijjaniya ka auro yarsu.
To shikenan, kai ma ka tafi. Na gane? Amma fa ko da duk da ya gama fa sai ya rataye abin da sharaɗi guda ɗaya. Bari ku ji sharaɗin.
Su ba sa yi, inda ba sa zagin Shehu Tijjani radiyallahu.
Ko ba sa yi, ma'ana yanzu aka samu wani ɗan Tijjaniya ne sai ya zo ya aure yar ku, ku ba kwa Tijjaniya, to duk yan aljanna ne. Amma kawai sharaɗi shine kakku zagi Shehu Tijjani. Eh, sharaɗi. Ko ba ka Tijjaniya, in dai wani wanda yake da alaƙa da kai ko ƴarka aka aura, to shikenan, ku wannan familin. A to watakila in dai bai zagin Shehu Tijjani, tunda ai ba sharaɗin imani da Allah ba ne, sharaɗin shine kawai ka a zagi Shehu Tijjani. Ko kuwa abin da yake cewa kenan.
Eh, ka kusan kullum mutum ya ji lalaci da shi na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familin ku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu kanu yattaqun.
Tun da Allah nan gurin ina maganar imani da takawa? Cewa fa kawai aka yi saboda wane yana Tijjaniya, ku ko ba kwaye, in ya aure ku kun haye. Ba maganan wai aiki na ƙwarai ake ba fa an yi. Ita kuma wacce ayan da ta ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Me ke sa a yi bushara ga mutum? Ba haka kawai ake yin bishara ba, bishara tana da sababi. Dole farko sai an samu al'imanu wal amal salih. Dan annabi ai shine al-mubashshir. Da haka da ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, kai bishara ga wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. A suratul ra'd Allah da ya fara faɗa wa annabi cewa afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, yanzu wanda ya san abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka gaskiya ne, kaman huwa a'ama, dala za su zama ɗaya da makahon da bai sani ba? Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, amma masu hankali su suke tuna wannan. Masu hankalin nan su ne alladhina yufuna bi ahadillahi, wanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna almisaq, ba sa warware alƙawari. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, wanda suke sadar da abin da Allah ya umarni ya ce a sadar da shi, wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron Allah, wa yakhafuna su'al hisab, sannan kuma suke jin tsoron mummunan hisabi. Walladhina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, wanda suke haƙuri wajen yin aikin da zai sa su ga fuskar Allah gobe alƙiyama. Walladhina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim wa qamus salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar abin da muka azarta su da shi ɓoye da bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad, suke tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. To wannan su suke da kyakkyawan gida na ƙarshe. Wannan kyakkyawan gidan sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna, aljanna zama za su shige ta, wa man salaha min abaihim. Kaga sai wanda ya nagarta daga cikin iyayen. Daka in kai kayi nagarta iyayenka ba su yi ba, nagartarka kai taka a lahira ba za ta yi ta iyayenka amfani ba. Shi yasa Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu. Kaga sai Allah ya rataya abin da cewa dole sai idan akwai nagarta. To lokacin ne Allah zai ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su dinga shigo musu ta kowace ƙofa, ana ce musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad da. Gaba kaga ita Tijjaniya da yake manya ce, kaga kawai in wani ya je kankaro Tijjaniya ya shigo cikin ku, to shikenan, ko bai abin nan ba. To bari ka ji nan inda yake faɗa cewa ko baka abin nan kar ka damu, ko baka wai bari ku ji, wai bari ku ji.
Shi Al-Harazimi radiyallahu anhu, mutane suna fira da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya shi kamun zaɓe kai yana da zunubai da yawa. Suka ka damu da wannan. A yanzu abin da kamata ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba.
A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyarka ba kai tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka.
Saboda haka gayu, ku daina tunanin 'yan mata, a dawo tunanin Shehu Tijjani. Eh,